Akwai maganganu guda uku. Magana ta farko, akwai maganar 'yan bindiga da suka je Naija a jiya Asabar, suka kashe, ko wance suka yanka mutane yankan rago, kusan sama da mutum 30 ko mutum 40 da wani abu. Kamar yadda muka saba, muna kira ga gwamnati, gwamnatin da ta ce ta yi haɗin gwiwa tare da Amerika don kawo ƙarshen 'yan bindiga. Tambaya ta anan shine, duk da haɗin gwiwar, har yanzu 'yan bindiga za su iya baro daji su shigo cikin ƙauyuka su yanka mutane, su juya su yi tafiyarsu, kuma ba tare da a hanyarsu ta zuwa ko hanyarsu ta komawa an yi musu ruwan bam an kashe su ba? Lallai wannan zai zama akwai abin mamaki, akwai abin tifka da warwara cikin abin da gwamnati take cewa tana yi na yin ƙoƙari wajen faɗa da 'yan bindiga. Duk da na ga magana ta National Security Advisor da yake cewa duk wasu 'yan bindiga a arewa ma, ko in ce duk wasu 'yan bindiga an yi maganin su. To in dai maganar National Security Advisor da yake cewa duk wasu 'yan bindiga an yi maganin su, su waɗannan 'yan bindiga ne ko su 'yan adda ne? Su ba 'yan bindiga ba ne ko 'yan katako ne? Don baya yiwuwa a fito a gaya wa 'yan Najeriya cewa an yi maganin 'yan bindiga ko an haɗa gwiwa da waɗansu ƙasashen ƙetare don a yi maganin 'yan bindiga, amma har yanzu 'yan bindiga su ci gaba da shigowa suna kashe mana mutane, suna yanka mana mutane waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Kuma duk shekara ana kwashe kuɗin ƙasarmu da sunan kuɗin tsaro, da sunan kuɗin makamai, da sunan kuɗin da za a taimaki jami'an tsaro da su. Gaskiya ko shakka babu, wannan abu ne wanda yake haska wa 'yan Najeriya, ko musamman 'yan arewacin Najeriya, waɗannan mutanen ba su cancanci ku ci gaba da ba su ƙuri'a ba, ba su cancanci in sun fito zaɓe nan gaba da gwamnoninsu da 'yan majalisunsu har zuwa kan shugaban ƙasa, ba su cancanta a ci gaba da ba su ƙuri'a ba, domin sun kasa tsare rayuka da dukiyoyin al'ummarmu. Abin mamaki, a irin wannan rintsin kuma wai gwamnatin tarayya ke ba 'yan Najeriya shawara akan cewa wai kada su yadda su zaɓi jam'iyyar ADC, kar su zaɓi Atiku ko Obi ko Kwankwaso. To mu abin da za mu ce ga gwamnatin Najeriya ko ga shugaban ƙasar Najeriya in shi ya yi maganar shine, yo yanzu ku wannan maganar a matsayin umarni ne ko shawara? In a matsayin umarni kuke ba 'yan Najeriya, yo ai babu umarni wajen ko a constitutionally babu inda constitution ya ba da dama ku ba wa mutane umarnin wanda ya kamata su zaɓa, domin dimokuraɗiyya ake, kowa na da 'yanci ya zaɓi wanda yake so. Duk da na san ga dukkan alamu ba umarni kuke nufi kuke ba 'yan Najeriya ba, amma shawara ce, an gane? To idan shawara kuke ba 'yan Najeriya, ku gwamnatin APC, shawara nawa muka baku ba ku ɗauka ba? Ina jin lokacin da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ranar da aka rantsar da shi janye mana tallafin man fetur, wace irin shawara ce ba a ba Tinubu ba akan cewa lallai ya haƙuri kada ya janye tallafin man fetur a yanzu, domin 'yan Najeriya suna cikin talaucin da bai kamata ba, ba su murmure ba, kuma a janye musu tallafin man fetur zai ƙara sa su cikin bala'i? Amma ya ce ya ji ya gani, ya ɗaukan shawarar kowa. Yau ku da muka ba ku shawara mu 'yan Najeriya akan abin da zai wahalar da mu kuka ki ɗauka, yau ku za ku ba mu shawara wanda za mu zaɓa? Sannan a wannan shekarar da muke ciki, a wannan Januware ɗin, wanda a yau ina jin nawa ga wata yau? Eh, yau muna 4 ga wata. Farkon wannan watan, kafin wannan watan ya ƙare, kafin wannan watan ya kama, tun Disamba fadar shugaban ƙasa, ko in ce gwamnatin APC, ta shelanta za ta kakaba 'yan Najeriya haraji. Amma ku gaya mana, wani irin shawara ne ba a baku ba? Me ba a gaya muku ba cewa wannan harajin kar ku sa mana shi domin zai gallaza mutane, mutane za su shiga uku, amma kuka ki ɗaukan shawara? To kun ga kenan a lokacin da mu muna baku shawara ba ku ɗauka, ku ne za ku ba mu shawara mu ɗauka? Saboda haka mu bara ma mu gaya muku, mu duk wanda ma muka ji kun ce kar mu zaɓa, to wallahi shine wanda ya kamata mu zaɓa, domin mun gano shine zai yi mana adalci, shine zai mana abin da ya kamata. Saboda haka maganar kar mu zaɓi Atiku ko kar mu zaɓi Peter Obi ko kar mu zaɓi Kwankwaso, wannan ba ku za ku ba mu shawara ba, mu ne za mu zaɓa, mu darje mu gani da ku da su, su ya kamata mu zaɓa. Amma tun yanzu za ku fara ba mu shawara, billahi lazi ba za mu ɗau shawarar ku ba. Kuma ko shakka babu, muna gaya muku kuma muna daɗa isar muku da saƙo, ya kamata shugaban ƙasa in shawara zai bayar, ya je ya ba wa 'yan Benin Republic shawara, domin su ne mutanen da aka yi musu juyin mulki, ya je da musu da shugaban ƙasarsu na farar hula. To ya je ya ba su shawara, su ne abokan shawararsa, su ne waɗanda ya damu da.
Halin da za su shiga ciki na wayyo ni yasu, su ne ke iya ɗaukan sojoji da jiragen yaƙin Najeriya ya je ya kwaranye musu ko ya je ya yi musu maganin matsalar da suke shirin fadawa. Amma mu ga ma cikin matsala bai iya cire mu daga ciki ba. Shine a yanzu ya ba mu shawara, ya janye mana tallafin man fetur, ya kakaba mana haraji, ana kashe mu, bai ɗauki jirgin yaƙi ya je ya tura daji don yi mana maganin 'yan bindiga ba, amma ya je ya tura Benin Republic, a nan ne wataƙila ya fi damuwa da su. Saboda haka to can ya kamata gwamnatin APC ta ba shugaban ƙasa shawara, ya je ya ba su shawara abin da ya kamata su yi. Amma mu 'yan arewa, musamman 'yan Najeriya 'yan arewa, wallahi duk shawarar da gwamnatin tarayya ta ba mu kan waye kamata mu zaɓa, billahi lazi ba za mu ɗauka ba. Domin me? Mu ma mun ba ta shawara ba ta ɗauka ba, kuma ta nuna halin ko in kula dangane da halin da muke ciki na 'yan bindiga da suke kashe mu ba dare ba rana.